ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma Allah subhanahu wataala godiya da ya kawo mu wani lokaci don ci gaba da wannan darasi mai albarka, darasi na sharhin littafin Aljam'u Baina Sahihaini na Yahya ibn Abdul Aziz Al Yahya. A yanzu muna cikin mujalladi na uku, babul hijra wal magazi. Wannan shine darasin mu na 20 daidai cikin wannan littafi mai albarka. Mun karanta hadisi na farko da na biyu, za mu tashi hadisi na uku, ruwaya Anas dan Malik. Malik ya cewa fi hadisi Anas bin Malik radiyallahu anhu, ruwaya Anas dan Malik, Allah ƙara mashi yarda, ke cewa aqbala nabi sallallahu alaihi wasallam ila al-Madina wa huwa murdif Abubakar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci zuwa garin Madina yana goye da Abubakar. Nan wurin yana goye da shi, wasu wata ruwaya ta nuna cewa kowane ne yana bisa jakin shi, amma Abubakar na bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ruwaya kuma ta nuna cewa bisa jaki ɗaya, idan aka ce murdif kenan bisa jaki ɗaya ne suke. Abubakar na bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa Abubakar shaykhun yu'raf, Abubakar dattijo ne, an san shi, samana an san shi dama yana zuwa ƙasar Sham yana kasuwanci, yana biyowa ta Madina. Wan nabi sallallahu alaihi wasallam shabun la yu'raf, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam siffan matashi ke gare shi, ba a gane shi, ba a san shi ba. Shi kuma Abubakar dama kasance yana balaguro, ko da suka je ko da suka bi wannan hanya an gane Abubakar, amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a gane shi ba. Qala fa yalqa ar-rajulu Ababakar fa yaqul, sai a samu mutum ya gamu da Abubakar ya ce mashi, ya Ababakar, ya kai Abubakar, man hadha ar-rajul allazi bayna yadayka, wane ne wannan mutumin wanda ke tare da kai? Ana ba a san Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi Abubakar an san shi saboda yana yawan kasuwanci. To yanzu da aka ga Abubakar an gane shi, sai aka ce, Abubakar, wane ne kake tare da shi? Fa yaqulu hadha ar-rajulu yahdini sabil, ya ce wannan mutumin da kake gani shine ke shirye da ni bisa hanya madaidaiciya. Qala fa yahsibu al-hasib annahu innama ya'ni tariq, mutum sai tunanin shi ya bashi cewa yana nufin shi ke kamar dan jagora ne, shi ya san hanya tun daga nugo bayan shi ni kuma ni ake tambaya, kenan dan jagora ne zai nuna mana hanya. Shi kuma Abubakar yana nihin wata ma'anar daban. Wa inna ma ya'ani sabilil khair, shi kuma Abubakar yana tunani, yana ma'anar yana nihin ta cewa wannan mutumin shine ke aza ni bisa ke nuni bisa hanya ta alkhairi. Su kuma suna tunanin cewa dan jagora ne zai nuna mishi wani wuri, dan ba su san shi ba. Faltafata Abubakar, sai Abubakar ya waiwaya, fa iza huwa bi farisin qad lahiqahum. Annabi Abubakar ko da ya waiwaya sai ya ga wannan bawan Allah yana biye da su. Mun fahimta Suraqat bin Malik da muka karanta kissar shi kenan, yana biye da Annabi sallallahu alaihi wasallam, har yanzu bai cimma gurin shi ba. Faƙala ya Rasulallah, Abubakar ko da ya waiwaya ya ga Suraka yana biye da su, sai ya ce, ya annaban Allah, haza farisun qad lahiqa bina, ya ce wannan mutumin farisi Suraqat bin Malik gana yana biye da mu, ashe bai bar mu ba, gana ya iske mu. Faltafata nabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya waiwaya, faqala, sai ya ce, Allahumma sra'ahu, ya Allah ka kada shi, ya Allah ka dirmiyar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a ga Suraqat bin Malik kada ya iske su, saboda in ya iske su akwai matsala. Kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a, ya Allah, Allahumma asra'ahu, fasara'ahu al-fars, sai dabban nan tashi, dokin nan da yake bisa shi kawai sai ya turgus, sai ya faɗi, sai ya faɗi. Sun maƙamat, sai dabbar ta tashi, tuhamhim, tana shesheka, tuhamhim, tana sheka. Kenan abin da yake bisa shi da ya faɗi sai ya tashi yana shisheka. Faƙala ya nabi Allah, sai Suraka ya ce, ya annaban Allah, murni bima shita, yanzu ka umarce ni da duk abin da kake so. Ƙala fa qum makanaka, tsaya nan inda kake, kaka iso inda muke. La tatrukanna ahadan yalhaqu bina, kuma kada ka bari wani ya zo ya cutar da mu, ya same mu da ya cutar da mu. Ma'ana Suraka da ya ga tabbatar da cewa mun karanta hadisi na farko can cewa ya iske Annabi sallallahu alaihi wasallam, kafin ya kawo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam Annabi ya mai addu'a, dabba ta faɗi.
Kuma da ya tashi ya madabba tsawa ta tashi ta bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma suka kusan kawowa ga Annabi, Annabi ƙara mai addu'a ta ƙara faɗuwa, sai da aka yi haka so uku. Daga nan dai ya gano cewa ba za ya cimma gurin shi ba wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam yanzu me yake buƙata. Mun fahimta? To kenan nan wurin wannan ruwaya ta bayyana cewa mai Suraka ya ce caye murni bi ma ta ba ni umarni abin da kake so, tunda dai ya ga cewa ba zai iya cimma burin shi ba, wannan lada da aka sa ta kuɗi ba ta ciwa. Yanzu sai ya ce murni bi ma ta. Qala faqif makanaka, tsaya daga nan kaka saki ka iso inda muke. La tatrukanna ahadan yalhaqu bina, kuma kaka bari wani ya zo ya haɗu da mu da ya cutar da mu. Qala fa kana awwalun nahar jahidan ala nabi sallallahu alaihi wasallam, sai zanto farkon yini ya hito dan yana horauta Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya kama shi ya je ya samu ladar da aka sanya. Wa kana akhirun nahar maslahatun lahu, sai kuma ya zanto ƙarshen yini ga yana mai kariya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan farkon yini ya hita dan ya kama Annabi da ya ci wannan lada da aka sanya. To ga ya ƙarshen maricen yinin nan, duk wannan yinin dai ga ya abun bai cimma guri ba, ga ya koma yana kariya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya kasance yana neman Annabi ya cutar da shi, to yanzu neman kariya yake. Annabi ya ce kada ka bari wani ya cutar da mu. Fa nazala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam janibul harrati, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna janibul harra, wani ƙasa inda ke da ƙanƙaru, ƙasa mai faɗi amma akwai ƙanƙaru gare ta, ita ke ce malharra. Summa ba'asa ila al-ansar, sai da ya tsaya nan ya sabka nan wurin wannan hilin, sai ya kira ya aika zuwa ga mutanen Ansar, ga ya shigo bakin garin Madina. Fasha'u ila Nabi sallallahu alaihi wasallam wa Abi Bakar fasallamu alaihima, sai suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da Abubakar, sai mutanen Madina suka yi ma Abubakar da Annabi sallallahu alaihi wasallam sallama. Dama ga Suraka can an sanya ya zanto mai gadi, kai ya saki wasu su zo da niyyar su cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai aika a zo a same shi yana bayan gari. Sai suka zo suka iske Annabi sallallahu alaihi wasallam, fasallimu alaihima, sai suka yi musu sallama su biyu. Wa qalu irkaba aminina muda'ina, ku hau dabba ku, ku zo mu je mu shiga garin Madina kuna masu aminci, ba abin da zai samu ku, muda'ina, kuna mai biyayya ga Ubangijinku. Farakiba Nabi sallallahu alaihi wasallam wa Abubakar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau dabba shi da shi da Abubakar. Wa haffu dunahuma bisala, sai suka zagaye Annabi sallallahu alaihi wasallam, su mutanen Madina suka kewaye Annabi sallallahu alaihi wasallam da makamai, ta yadda kada wanda ya zo ya cutar da su. Saboda yanzu garin Madina garin Yahudawa ne, ba musulmai, sai ɗaiɗaiku waɗanda suka riƙa zuwa aikin haji daga su je ziyarci Makka, daga nan suka musulunta suka zo garin Madina. To waɗannan su ne ɗaiɗaiku kawai. To waɗannan ɗaiɗaikun su ne suka zagaye Annabi sallallahu alaihi wasallam a shiga garin Madina kada Yahudawa su cutar da su. Tunda yanzu garin Yahuda ne za a shiga, su kuma Yahudawa ne maƙiyan Allah ne, maƙiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam, maƙiyan addini ne. Yana yanzu in suka ji an ce ga Annabi nan ya shigo, to suna iya su cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan su mutanen sai suka zagaye Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqila fil Madina, me haka ne, ja'a faqila fil Madina, sai aka riƙa shela a garin Madina ana cewa ja'a nabiyullahi, ja'a nabiyullah, ana shela ana cewa ga annaban Allah ya shigo, annabin Allah ya shigo. Fa ashrafu yanzurun, sai suka zagaye, suka kowa ya tsaitsaye, kowa yana kallon ta ina za hitawa. Wa yaquluna ja'a nabiyullah, ja'a nabiyullah, suna maimaitawa annaban Allah ya shigo, annaban Allah ya shigo. Fa aqbala yasiran hatta nazala janib dar Abi Ayyub, sai ya shigo yana tafiya har sai da ya zo gefen gidan Abi Ayyub al-Ansari. Fa innahu la yuhaddith ahlahu iz sami'a bihi Abdullah bin Salam, yana ba da labari, yana gaya ma mutanensu, sai suka ji labarin Abdullahi bin Salam. Abdullahi bin Salam shi kuma dama cikin Yahuda yake, shi kuma bai musulunta ba a wannan lokacin, bai musulunta ba, ya dai ji labarin Annabi za shigowa. Sai ke cewa wa huwa fi naqalin li ahlihi, yana cikin gona ta gona iyalin shi, ya kharifu lahum, yana ebo musu 'ya'yan dabino. Fa'ajila an yada allazi ya kharifa lahum fiha, sai ya ƙoƙarin ya sauri abin da ya ciro, ya sauri ya bar ma iyalin shi, ya sauri ya ji ana cewa ga annabin Allah can ya zo.
Faja'a wa hiya ma'ahu, sai ɗauko dabinan nan ya taho tare da shi, ya ɗauko dabino tare da shi ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa sami'a min Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo ya saurari Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa sami'a minhu kenan, ya saurari Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga nan ya musulunta. Kenan shi Abdullah bin Salam yana daga cikin harko harkon wanda suka musulunta shigowa Annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye. Kenan Abdullah bin Salam yana gona ya ji labarin ga annabin Allah can ya shigo, yana iba ƴaƴan dabino, sai ya sauri ya ebo ya je ya tahi da shi, ya kawo tare da shi dabino ya zo wajen Annabi. Sai ya ji labarin Annabi kuma ya saurari Annabi, sai daga nan ya musulunta. Sun maraja ila hali, sai ya koma wurin iyalin shi. Bancin ya musulunta sai ya koma wajen Annabi sallallahu wajen iyalin shi. Fa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam: ayyu buyutin ahlina aqrab? Wani gida ne daga cikin gidajen musulmi mu ƴan uwanmu ya fi kusa wanda za mu zuwa mu sabka? Faƙara Abu Ayyub, sai Abu Ayyub yake cewa: ana ya nabi Allah, ya ce gidana ya kusa ya annabin Allah. Hazihi dari, wannan shine gidana, kenan kusa da gidana ne dama ka sauka. Wa hadha babi, kuma wannan ƙofa gidana ce ga ta nan. Qala fantalik fa hayyi ilana maqilan, to isauri je ka shirya mana wurin kwana mu kwanta mu huta. Maqilan, wurin kwanciya, wurin kailula a huta. Qala qauman ala barakatillah, sai mutane suka ce to hayya, kowa ya tahi a shiga gidan Abi Ayyub a gyara ma wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam wurin kwana ya kwanta ya huta. To wannan hadisi shi ma kamar da muka karanta waccan kissa ta baya ta Suraqa bin Malik, to wannan ruwayan Anas dan Malik shi ma ya zo da wannan cewa ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo garin Madina, kuma ga yadda aka yi aka tarbe shi garin Madina. Can kama manta waccan ruwaya da muka karanta cewa wani Bayahude ne ya hau gidan shi za a yi wata buƙata shi, sai ya ga an goga Abubakar tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan gari, ya sabko ya shiga. Bayahude fa ne ya shiga cikin gari yana shela cewa ga annabin ku can, shugaban ku da kuke cewa zai tahowa, ga ya can ya zo. Kaga shi ya hidda kanshi saboda shi ba musulmi ba ne ba. To kaga nan kuma nan wurin mutanen Madinan ne suka riƙa ce ja'a nabiyullah, ja'a nabiyullah. To wannan kissa ta kare, kissar Suraqa ibn Malik tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya so da aka aza mashi cewa duk wanda daga garin Madina, daga garin Makka aka turo jama'a su zo su samu duk wanda ya kamo Annabi da shi da Abubakar suna da raƙumi 200. Wanda ya kamo Annabi shi kaɗai yana da raƙumi 100, wanda ya kamo Abubakar, Annabi tare da Abubakar yana da raƙumi 200. To shine Suraqa bin Malik yake ta ƙoƙarin dole sai ya kamo Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ci wannan lada. Ƙarshe ladar bata ciyu gare shi ba, saboda iko na Allah duk lokacin da ya matso zai kama su, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a gare su. Shi kuma Abubakar dama yana tsoro, sai ya tsorata ya ce hazal faris lahiqa bina, wannan farisin mutumin ga yana ya kusan iske mu, ya tsorata. Mun gane? To kaga wannan kissa ta nuna cewa, wannan ruwaya ta nuna cewa mutanen Madinan su suka zo suka tarbi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waccan ruwaya kuma ta nuna cewa ɗaya daga cikin Yahudawa ne ya hau gidan shi, tsoron gidan shi ya hango ga Annabi can. To kaga cikin ruwayoyin babu cin karo da juna. Ta iya yiwuwa shi ya je ya gano ga su can bakin gari, sai ya kuwa ya gaya ma 'yan garin Madina, su kuma suka tattaru suna cewa ga annabin Allah can, aje a tarbo shi. Da aka tarbo shi, wannan ruwaya ta nuna cewa gidan Abi Ayyub al-Ansari aka fara sabka. Can kuma ruwaya ta nuna mana cewa masallacin Quba aka fara sauka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gina masallacin Quba. Duka babu cin karo da juna, tunda ruwayoyi sun nuna cewa da Annabi ya zo farkon inda ya sauka shine masallacin Quba. Da ya sauka nan ya gina masallaci, sai kuma ya ce yana son ya wuce cikin garin Madina. Da aka wuce cikin garin Madina, sai ya ce wane gida ne ya fi kusa don mu sauka nan wurin? Mun fahimta? Kenan sai Abi Ayyuba ya nuna cewa ga gidana nan wurin, ga ma ƙofar gidan nan. Mun gane? Sai babi na gaba.
Malam, wancan kissa ta Suraka.
Eh.
Ba ga an da annabi ya alƙawari.
Za a bashi?
Ta Kisra.
Eh, ba a faɗi ba. To amma wannan ruwa da muka faɗa inda aka yi baiti nan wurin kuma an faɗa cewa Allah yake cewa za a mai wata kyauta, amma ba a faɗi wace kyauta ba ce ba. Mun fahimta? Muna tune an faɗi za Annabi sallallahu alaihi wasallam in ka kare mu kan wanda ya matso inda muke, kai kuma za a ma wata kyauta, amma ba a san wata kyauta ba ce ba. Mun fahimta? Allahu a'lam. Babu shuhudul mala'ikati badaran, babi mai magana akan cewa mala'iku sun ziyarci yaƙin Badar, tare da su aka yi yaƙin Badar.
An Ibn Abbas radiyallahu anhu ma anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa, ruwaya daga Abdullah bin Abbas, wa huwa fi qubbatin lahu yawm Badr, yana cikin qubba, qubba runwa ce ta kaima, khaima irin yanzu da muke yi ta fata ko kuma ta tamfal. To su can wurin irin wace mutum ke ake yi ma shugaban, in aka zo su shugaban yaƙi ko kuma shugaban saraya, sai zanto shi ciki yake zaunawa ya huta. Ita ce qubba. Yau mai Badar, yau ba ya ranar da aka yi yaƙin Badar. Kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa an shuduka ahadaka, yana cewa ya Allah, yana kiran Allah subhanahu wataala, ke cewa an shuduka, ina roƙonka, ahadaka, alƙawalinka, wa wa'adaka, da tanadin da kai mana na alƙawali. Allahumma, ya Allah, in shi'ta lam tu'bad ba'd al-yawm abadan, idan ka so ya Allah, to daga yau ba za a ƙara bauta muka ba dauran ƙasa. Fa akhadha Abubakar biyadihi, sai Abubakar ya kama hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa qala, yake cewa hasbuka ya Rasulullah, ya ce ya ishe ka ya annabin Allah. Yake cewa faqad alhata ala rabbuka, ka gaya ma annabi ubangijin, kana gaya ma ubangijin maganganu wanda suka yi tsauri. A nan wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga cewa ga taron kafirai sun taru kusan su 1000 da wani abu, su kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam su kuma 300 da wani abu ne. To kaga wannan ya tsoratar da Annabi, hankalin shi ya tashi, ya ga cewa lalle wannan yaƙin za a cin nasara gare su. Shine Allah subhanahu wataala ya sanya mala'iku suka zo su kama mishi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta daga hannu yana roƙon Allah. Ruwaya da Imam Muslim ya fitar cewa Annabi Abubakar yake cewa, Umar dan Khattab ya rawaito ta daga Imam Muslim, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daga hannu yana roƙon Allah, ya mai da gaban shi alƙibla, yana roƙon Allah har sai da rida'in shi ya faɗi ƙasa. Ya ɗaga hannuwan shi sama sai da rida'i wanda ake mayafi da ake lulluɓe gangan jiki har sai da ya faɗi ƙasa. Abubakar na ɗauka yana maida mishi, yana lulluɓe mishi. To kenan wannan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsorata, har yake cewa an shuduka ahadaka wa wa'adaka, Allahumma in shita lam tu'bad ba'da al-yawm abadan. Fa akhadha Abubakar bi yadihi wa qala, sai ke Abubakar ya kama hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ishe ka irin wannan addu'a da kake, kana kai tsauri. Wa huwa fi dir'i, yana cikin dir'i. Dir'i shi kuma shine kayan da ake sanyawa na yaƙi. Fa kharaja huwa yaqul, sai fito yana cewa sai huzamul jam'u wa yuwalluna dubur, yake cewa lalle wannan taron da kuke gani za mu rusar da shi. Wa yuwalluna, za su juya baya, dubur kenan, su juya baya mu bi su a guje. Bal sa'atu, lalle rana alqiyama, maw'iduhum, ita ce ranar da za mu haɗuwa da su. Wasa'atu adha, lalle wannan rana kuma ita ce za ta bayyana gaskiya, wa amar, kuma ta daci. Rannan ne wata gaskiya za ta bayyana ranar alkiyama, kuma ita ce alƙawalinmu tsakaninmu da su. Gaskiya za ta aikinta lokacin za a tozartar da duk wani wanda ya ƙi gaskiya, to ran nan za ta wa amar kenan, azum ta sun to mai ɗaci gare shi. Wa fi riwayatin anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala yawm Badar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ranar yaƙin Badar, ya Jibril, yake cewa hadha Jibril akhis bi ra'si farsihi, kenan wannan Jibril ne ya kama linzamin dokin Annabi sallallahu alaihi wasallam, alaihi adatul harbi, ya sanyo kayan yaƙi. Kenan kaga mala'ika Jibril shi ma kayan yaƙi ya sanyo lokacin da za a yaƙi. Wani hadisi ya karantar da mu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka yi wannan yaƙi hankalin shi ya tashi, kuma yana roƙon Allah, sai ga aya ta sabka cewa sayuhzamul jam, lalle wannan taron da kuke gani kuna ana tsoratar da ku, mutum 1000 da wani abu, za su roshewa, wa yuwalluna dubur, za su juya baya suna a guje. Kuma ranar alkiyama, bal sa'at maw'iduhum wa sa'at adha wa amar. Adha ala wazn taf'il af'al, adha wa amar daga murri ne, amarru abin da ya daci shine amarru. To kaga wannan ya nuna mana cewa ranar alkiyama ana gaya ma kafirai cewa ranar alkiyama ranar tozarta za ta kama, za ta faruwa. Sannan kuma Annabi yana nuna cewa ga Jibril, a Jibril hada shi aka ziyarci, aka zo wajen wannan yaƙi. Wa fi ruwatul Bara, ruwaya ta Bara bin Azib qala haddathani ashabu Nabi sallallahu alaihi wasallam mimman shahida Badaran, daga cikin waɗanda suka halarci yaƙin Badar da aka yi, suke gaya ma Bara bin Azib, suke cewa annahum kanu adada ashabi Talut allazina jaru ma'ahu nahar, jazu ko Kenan kwatankwacin adadin mutanen da suka je Badar, kwatankwacin mutanen Talut lokacin da suka je suka wuce wannan ruwan. Walamma fasala Talut bil junud qala inna Allaha mubtaliikum binahar faman shariba minhu falaysa minni wa man lam yat'amhu fa innahu minni illa man igtarafa ghurfatan bi yadihi fasharibu minhu illa qalilan minhu falamma jawazahu. Lakin nan Talut lokacin da suka yi ta za su wannan yaƙin, ya ce to za mu tahiya wannan yaƙi, amma ku sani cewa duk wanda ya za Allah zai jarabce mu da wasu ruwa, duk wanda ya ɗanɗana wannan ruwan to ba za mu tahiya da shi ba. Faman shariba minhu falaysa minni, duk wanda ya sha su ba mu tahiya tare shi. Wa man lam yat'amuhu fa innahu minni, wanda bai sha wannan ruwan ba to shine za mu tahiya da shi. Illa man igtarafa ghurfatan bi yadi, sai wanda kawai ya iba kafta ɗaya ce kawai ya sha, to wannan babu matsala, mun yafe mai, za mu taya. To ka gana wurin Allah subhanahu wataala yake cewa fasharibu minhu illa qalilan, gaba ɗayan su mutanen da Talut ya to da su sai da suka sha wannan ruwan, illa qalilan, yan kaɗan ne kawai. To nan wannan ruwa tana cewa adadin mutanen da Talut ya dawo da su dan yayi mubaraza da wa Jalut, kafirin da za a haɗuwa da su. Talut shugaban musulmai, Jalut shi ko shugaban kafirai. To adadin kafiran Jalut da kuma adadin musulmai da Talut ya to da su. To nan wannan ruwa tana cewa adadin su adadin yaƙin Badar. Kaga wata hikima ta Allah subhanahu wataala. Can wurin Talut da aka yi yaƙin suwa suka ci galaba? Eh, Allah ke cewa fa hazamuhum bi iznillah wa qatala Dawud Jaluta. Ko ba haka ba ne ba? Suwa suka ci nasara? Musulmai suka ci nasara, mutanen Talut. Abu wannan Dawud alaihi salatu, annabi Dawud shi ya kashe shugaban kafiran nasu wancan. Mun fahimta? To su ma na yaƙin Badar, malamai ke kenan wannan ruwa ta nuna cewa adadin wa'ancan mutane na kafirai da adadin musulmai, to irin su ne, adadin su ne suka zo yaƙin Badar. Mun gane? Yake cewa menene adadin su? Yake ce bid'ata ashar wa salasmi'a, 300 da wani abu. Nan wurin an ce 300 da wani abu, akwai ruwa da ta bayyana 314. Bid'ata ashara kenan sha wani abu ko 310 sha wani abu. To wata ruwa ta bayyana 314. E, su ne suka ta yaƙin Badar cikin musulmai. Qala bara, sai Bara yake cewa la wallahi, wannan magana ba haka take ba. Ma jawaza ma'ahu nahar illa mu'min, ba wanda ya mutanen Talut, ba wanda ya wuce wannan ruwan sai mummuni kawai. Eh, dama mummuni ne, tunda ya ce wa man lam yat'amu fa innahu minni, wanda bai sha wannan ruwan ba shine tare da ni. To shi Bara yana inkarin cewa adadin wannan mutanen ba su kai haka nan ba, saboda mummunai ne kadai. Kuma ai an nuna mana ayat ta ƙara bayani, take cewa kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasira. To kaga fi'a, in aka ce fi'a to ƴan mutane ne kaɗan, ba su kai 300 ba. Kaga wannan ma aya ta ƙara nuna cewa adadin musulman da ke tare da Taluta ba su kai adadin mutanen da ke suka tai Badar ba, tunda an ce fi'atun qalila, mutane ne ƴan kaɗan, ghalabat fi'atan kasira, sai suka taru mutane suka ci galaba mutane masu yawa. To kenan nan shi Bara bin Azib yana ganin cewa wannan adadin bai kai adadin mutanen Talut ba. Mun gane? Wa kana muhajiruna yawm Badarin, ranar da aka yaƙin wannan masu wanda suka yi hijira daga Madina, naifan ala 60, ɗan kaɗan ne sama ga 60. Wal ansaru naifan wa arba'ina wa mi'ataini, su kuma mutanen Madina sun zanto 200 da wani abu, 200 da wani abu ko 140 da 240 da wani abu, su kuma wancan 60. Kenan mutanen Madina sun hiyawa, tun da dama daga Madina aka yi tahe. Su kuma dama mutanen Makka wanda suka yi hijira, dama 'yan kaɗan ne suka yi hijira suka zo Madina. Yanzu 'yan Madina su ne aka samu. Kama manta cewa wannan yaƙi shine na farko, yaƙin Badar. Sannan kuma shekara ta biyu ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ma daɗe da yau hijira ba, duka shekara 2 ne, amma diba musulmai a garin Madina mutum nawa aka samu? 240 da wani abu, su ne suka ta yaƙin Badar. Yanzu Bara ibn Azib shi baya ma cikin su, shi labari ake bashi, ya ce wanda suka je Badar suke bashi labari. Kenan shi baya cikin wanda suka ta yaƙin. Mun gane? Ashe kaga wannan lokacin musulunci yayi nasara sosai. Shekara 2 kawai, amma ga mutum 200 da wani abu sun shiga, kuma cikin inda nan Yahudawa ne, gurbin su ne.
Za mu karanta nan gaba, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo garin Madina ya fara lallaba, da ya samu ya masallaci, sai ya ce to wannan ƙasa ƙasa Allah ce, kuma ba mai gadanta sai musulmi mai imani, ko ku musulunta ko kuma ku bar ƙasai. To daga nan wasu suka riƙa tahiyar su, irin Bani Nadir, su dole barin ƙasa, barin garin Madina suka yi. Aka samu kaɗan daga cikin tsiretattu wanda suka tsaya suka ce su sun yarda su riƙa biyan jizya su zauna garin Madina, a bar su. Da wannan hadisi shi ma ya ƙare. Sai babu kalamin Nabi sallallahu alaihi wasallam li qatla Badrin, babi mai magana akan cewa magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙa yi ma waɗanda aka kashe a yaƙin Badar. An Abi Talha anna Nabi sallallahu alaihi wasallam amara yawm Badarin, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni ranar da aka yi yaƙin Badar bi 24 rajulan min sanadid Quraish, yayi umarni ga mutane 24 daga cikin sanadid Quraish, cikin ashraf ɗinsu, cikin sadat ɗinsu, manya-manyan Qurayshawa. Saboda dama yaƙin Badar sababin shi dama mutane ne 'yan kasuwa sun tafi ƙasar Sham sun yi kasuwanci, sun kwaso dukiya. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga cewa yadda aka baro, muka baro dukiya, aka koro mu daga garin Makka, masu kuɗin mu irin su Abdurrahman bin Auf sun baro dukiya can, muka yi hijira muka taho ba mu da komi, irin su Abubakar Siddiq, muka baro dukiya can muka taho. To yanzu mu bari mu je, mun ji labarin sun taho, bari mu tarbe su, ƙwace dukiyar mu kwatankwacin wancan dukiyar da suka ƙwace mana, suka hana mu hito da ita. To kaga yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tahi yaƙin Badar ba ya tahi da niyyar yaki ba ne ba, ya tahi ne kan ya ƙwace dukiya ne kawai. Shi kuma Abu Sufyan yana ina? Yana Maka. Sai aka gaya ma waɗanda suka taho, kaga manya-manyan 'yan kasuwa sun taho da dukiya. Sai suka ji su Abu Sufyan suka ji labarin cewa ga yanan za a ƙwace mana dukiya. Kai tsaye suka tattaro manyan-manyan Qurayshawa suka biyo hanya. Kafin Annabi ya iso, su kuma har sun riga sun zo, har sun shirya, ga manyan mutanensu, ga waɗanda aka taho da su sun haɗu, kaga sun kai wajen 1000 da wani abu, kuma manya-manyan su shine nan wurin ashraf ɗinsu, manya-manyan su, kana ji mutum 20 da wani abu. Faqutulu fi faquzifu, sai aka jefa su fin dawiyi min adwa'i Badr, sai aka jefa su cikin dawiyi. Dawiyi sunan wata rijiya ne, min adwa'i Badr, cikin rijiyoyin Badar, wata rijiya ce kwanguwa tsohuwa wadda ba a komi da ita. Khabisun mukhabbasin, yake cewa wata lalatacciyar rijiya ce mai wari. Wa kana iza zahara ala qaumin aqama bil arsati thalath ayyam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya zo wurin mutane, idan ya zo ya ci mutane da yaƙi, to yana samun wani hili ya zauna garin sai ya yi kwana 3 a wannan garin, in dai musulmi su suka ci yaƙi. Mun fahimta? Amma in aka ci su da yaƙi, to dama ƙoƙari ake a sauri a koma gida. Amma in dai musulunci ya yi galaba ga yaƙin, tunda kamar yaƙin Badar an ci mutanen da yaƙi, sanda har mala'iku suka zo suka kama da yaƙin, aka ce wa'ancan da yaƙi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam dama ɗabi'a shi yana samun wani hili ya zauna sai ya kwana 3 na yana hutawa, sannan a koma gida. Nan a zauna a yi shawara a yadda za a raba ganima, a yi shawara yadda za a yi da kuɗi da sauransu. Inan yake cewa ya zauna salasa layalin. Falamma kana bi Badr al-yawm salis, lokacin da yake garin Badar rana ta uku, amara bi rahilatihi fashudda alaiha rahilaha, sai aka sanya, sai ya umarni aka shirya mashi abun hawa, abun hawan shi da sirdi da komi. Rahal mun karanta can baya cewa rahal shine sirdin da ake hawa. Kenan sai yasa aka sanya rahilaha, aka azanya wannan sirdi da komi da komi. Summa masha, sai ya tahi. Wa atba'ahu ashabuhu, sai mutanen shi suka bi shi. Kenan kwana na uku ya kare, za a tahi a gida. Sai mutane sahabbai suka bi shi. Wa qalu ma Nura yanṭaliqu ila illa bi ba'd hajatihi. Mu mun tunanin cewa zai taya wata biyan buƙatar shi, muna tahiya ba inda muke, ba inda ta kamata mu naho ba ne ba. Ashe shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son ya je daidai rijiyan nan inda aka je wa mutane, kafiran nan manya manya da aka kashe, to cikin wannan rijiya aka je wa su. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son ya je musu ban kwana sannan ya tafi. Su sun ga ba a ba hanyar da za ta kai su zuwa ga Madina ba, shine suke cewa tana yiwa zuwa ne za a yi biya wasu bukatun shi. Hatta qama ala shaqqatil rukai, sai da ya zanto kefan rukai ya tsaya. Fa hamila yunadihim, sai ya tsaya gefen rijiyar, sai yana kiransu bi asma'ihim, da sunayensu, wa asma'i aba'ihim, da sunayen iyayensu. A wannan wurin yana kira ya fulan bin fulan, ya fulan bin fulan. Ruwaya Imam Muslim Ta bayyana mana su wane ne da su wane ne. Na farko annabi wanda ya riƙa kira Abu Jahl bin Hisham da Umayya bin Khalaf da Utba bin Rabi'a da Shaiba bin Rabi'a, ya riƙa kiransu. Kaga ruwayar Muslim ta bayyana ko su wane ne, yana nuna yana kiransu da sunayensu. Akwai ruwaya da ta tabbata annabi na kira yana ce ya kai wane, sai ya kira shi da sunan shi da baban shi, ya kai Aba Jahal bin Hisham, ya kai Umayya bin Khalaf, ya Utba bin Rabi'a, ya Shaiba bin Rabi'a. Yana kiransu da sunayensu, yana ce musu me? Ayasurukum annakum ata'tumullaha wa rasula, shin buku ji kwaɗayin inda kun ma Allah da manzon shi biyayya ba? Buku ji ba? Yana kiran suna ce ya kai wani dan gidan wani, yanzu da ba ka yi nadama ba inda ka bi Allah da manzon shi. Ayasurukum annakum ata'tumullaha wa rasula fa inna qad wajarna aba inna wajarna ma wa'adna rabbuna haqqan. Yake cewa mun iske alƙawalin da Allah ya mana. Fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, shin ku kuma kun iske alƙawarin da Allah ya muku na cewa Allah zai azabtar da ku? Mu mun iske alƙawarin da Allah ya muna cewa zai ba mu nasara. Walaqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum azilla. Allah ke cewa Allah ya muku nasara lokacin da kuka tahi yaƙin Badar, kuna kaskantattu, kuna ƴan kaɗan ɗinku. Kaga kuna ƴan kaɗan kun, Allah ya ba ku cin nasara. To kaga alƙawalin da Allah ya mana cewa zai ba mu cin nasara, irin wancan kira da Annabi sallallahu alaihi wasallam, an shirka wa adaka, wancan alƙawari da kai mana ya Allah ka karɓa mana, ga mu Allah ya nuna mana. Shine kiran wa'ancan yake cewa fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, shin abin da kuka ga abin da Allah ya muku alƙawari kun same shi na cewa Allah zai azabtar da duk wanda ya kangare da ayoyin Allah? Mu mun samu alƙawalin mu, gashi Allah ya mana alƙawari zai ba mu cin nasara, ga mun samu nasara. Qala fa qala Umar, sai Umar yake cewa ya Rasulullah, ya annaban Allah, ma tukallimu min ajsadin la arwah laha, me yasa kake ma gangan jikin da babu rai tare da ita? Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annaban Allah yake cewa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, ya rantse da wanda ran annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ke hannun shi, ma antum bi asma lima aqulu minhum, ku ne ba ku shan abin da nake faɗa, su ɗin nan suna jin abin da nake faɗa, su suna jin duk abin da nake faɗa, duk maganganun nan, duk wani matacce ana maido mishi ran shi yana jin abin da nake faɗa, kai ne da ke gefe baka jin komi. Ma'ana yanzu nan idan aka kai mamaci, idan aka binne shi, to ku da ke gefe ba ku jin abin da yake faɗa, abin da misali mutum ya ce a yi addu'a, to ana ɗaga ana ce Allahumma kaza, Allahumma kaza, shi mamacin yana jin abin da ake cewa, ku ba ku jin abin da ake cewa. To kaga nan annabi ya nuna mana cewa lalle wa'annan bayan Allah, kai Umar ba ka jin abin da kai, shi yasa kake ganin kawo gangaji kice nake magana babu ruhi tare da ita. To wannan hadisi ya karantar da mu cewa lalle yaƙin Badar musulmai sun ci nasara kan shi, kuma kafirai da manyan manyan kafirai daga cikin su da aka kashe su cikin rijiya aka jefa su, ba ma binne su aka yi ba, saboda su kafirai ne, ba a tsaya bata lokaci, tunda mu musulmai mun ci galaba, ba za mu yada su a mu jefa cikin tsohuwar rijiya lalatacciya, rijiyar da mai ruwaya yake nuna cewa khabisun makabbas, wadda ita lalatacciya mai wari, wadda ba a komi da ita, ciki aka jefa su don a nuna musu cewa su kaskantattu ne. Manyan Ƙuraishawa ne wanda ana ji da su, amma yanzu ga su sun zamto kaskantattun kaskantattu. Annabi ke kiransu. Wannan kuma ya nuna cewa mu'jiza ta annabi sallallahu alaihi wasallam, ta yadda ga annabi na ma gawa magana kuma so yake su ji abin da yake cewa, saƙo ya je musu. Mun fahimta, ashe gawa tana jin abin da mai magana yake magana in yana mata magana. Shi ɗan adam wanda ke gefe shine baya ji. Sai babi na gaba, babu hadis Bani Nadir wa makhraj Rasulullah sallallahu ilaihim, babi mai magana akan kabila Yahudawa na Bani Nadir. Kamar yadda muka faɗa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo garin Madina ya iske kabila ta Yahudawa kala huɗu. Kalolin Yahudawa kala huɗu, akwai Bani Nadir, akwai Bani Qainuqa, akwai Bani Quraiza, akwai Bani Salma. Wa'annan su ne guda huɗu wa'anda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iske: Bani Nadir, Bani Quraiza, Bani Qainuqa, Bani Salma. Wa'annan su ne annabi ya iske. Kuma daga cikin su annabi sallallahu alaihi wasallam za mu karanta cewa Ya musu gargaɗi da ya shigo garin Madina. Ko ku musulunta ko kuma ku sani cewa za mu kora ku daga wannan garin, yanzu musulunci za a kafa na. Amma kaga yanzu garin shi inda aka haife shi annabin Allah, saboda kafirai ne kangararru, ba Yahuda ba ne, kafirai ne masu addini nasaranci da kafirci na bautar gumaka, kangararru, ba su yi irin wannan kira, ba su yi irin wannan kira. Ƙarshe aka ga shi annabi sallallahu alaihi wasallam shi da musulman gaba ɗaya kore sai suka yi. Mun fahimta? Amma nan wurin Yahudu masu sauƙin al'amari ne, saɓanin kafirin mutum. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya bambanta kafiri da mushriki. Allah ke cewa lam yakun allazina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina. Kaga aka bambanta ahli alkitabi su ne Yahudawa da Nasara, da mushriki irin mutanen garin Makka, su wanda kafirai ne waɗanda ke bautar gumaka. Waɗannan sun yi taurin kai, wanda su in aka ce a wancan lokacin annabi na kiransa su musulunta, su yanzu ba ta musuluncin ka ake ba, su ake ma a rusa ka da kai da musulman gaba ɗaya, ma'ana a kashe su gaba ɗaya. To ƙarshe dole Allah ya musu umarni su yi hijira su bar garin, tunda dai waɗannan ba masu jin magana ba ne ba. Mun fahimta? To amma su garin Madina sun yi sauƙin kai saɓanin kafiran Makka. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala bainama nahnu fil masjid. Abi Hurairah yake cewa wata rana muna zaune cikin masallaci, idza kharaja alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annaban Allah ya fito zuwa gare mu, fa qala in taliqu ila yahud, ila yahudin, mu tashi mu je zuwa ga Yahudawa. Fa kharajna ma'ahu hatta ji'ina baitul madaris, sai muka taho tare da annabi sallallahu alaihi wasallam har sai da muka zo baitul madaris, gida inda Yahudawa eh midras ko midras da madaris duk ɗaya ne. Midras inda suke koyar da attaura, inda suke koyar da ilimin su na me, na ilimin attaura, shine midras ko madaris, duk inda ake koyar da ilimi. To nan su Yahudawa nan suke taruwa, wani gida ne nan suke koya ilimin su na Yahudanci. Faqama nabi sallallahu alaihi wasallam, na'am, magana ce. Faqama nabi sallallahu alaihi wasallam fanadahum, sai annabi ya tashi ya kira su, ya ma'ashara Yahuda, ya ma'ashara yahud, ya ku mutanen Yahudawa, aslimu taslimu, ku musulunta ku tsira, aminci ya tabbata gare ku. Faqalu qad ballagta ya Abul Qasim, sai suka ce ya Abul Qasim, ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka riga ka isar abin da aka ce ka isar ka gaya mana, to ka gaya mana mun shi, ya isa haka nan. Mun gane? Faqala zalika urid, annabi ke cewa ai wannan shine nake son in ji, ku tabbatar da ce labarin ya ji muku, hujja ta kawo gare ku. Kenan ba ku da abin da za ku cewa kun yarda na kawo muku, na zo muku azi, kun ji, amma kuna cewa isa. To wannan shine ke son ku yarda cewa sako ya zo muku. Sun maƙara saniya, sai ya ƙara gaya masu, ya ma'ashar Yahudi ke cewa aslimu taslimu, ya ƙara maimaitawa. Faqalu qad ballagta ya Abul Qasim, ka riga ka isar, ya isa haka nan. Sun maƙala salisa, sai ya faɗa faɗa ta uku, faqala i'lamu anna al-arda lillahi wa rasulihi, ku sani cewa ƙasan nan ta Allah ce da manzon shi, ba ta ku bace ba. Wa inni uridu an ujliyakum, ne kuma ina son in fitar da ku, ujliyakum ukhrijakum, ne ina son in fidda ku daga garin. Faman wajada minkum bimalihi shay'an falyabihu, duk wanda yana da wani abu cikin dukiyar shi wanda ba ya iya ɗauka shi, ya mai nauyi ba ya ɗaukuwa, to ya saida shi tun daga nan, dan kore ku za a yi daga wannan garin. Ma'ana kana da hili, to ka saida shi, da hili ba ɗaukuwa. Kana da gona, ka saida gona ka ba ta ɗaukuwa. Mun fahimta? Duk abin da kasancewa bai ɗaukuwa ka saida shi. Wa illa fa'alamu annama al-ardu lillahi wa rasuli, al-ardu lillahi wa rasuli, ku sani cewa ƙasa ta Allah da manzon shi ce. Kenan ga annabin Allah, kuma Allah ne ya umarce shi, kenan yanzu komai ya koma hannun Allah da manzon shi. Ku tunda kun ƙi musulunta, ku yi ku musulunta ko kuma ujiliyakum, ihda ku daga wannan ƙasai. To kaga nan wurin su Yahudawa, nan wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu gargaɗi, kamar yadda muna tuni farkon abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yi in ya shigo garin da za a yi yaƙan mutane, zai fara musu yakuwar shela cewa ku shiga musulunci ko kuma mu yi me, ko kuma mu yaƙe ku. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi lokacin da ya je Da'if. Da ya je ƙasar Da'if, farkon abin da ya gaya musu cewa ya musu me?
Duk wanda ya yi imani da Allah da manzon shi to ya sabko. Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabban shi yana gangaren Ta'if, sai ya samu karraban shi da mutanen shi aka zagaye dan kan ma wani ya ruga. Kuma dan zuwan annabi na farko ai sun jiyatar da annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ci nasara kan annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda menene? Saboda wannan can lokacin kafiran Ta'if kangararru ne. Ko da annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ba su ma saurare shi ba, suka faɗa annabi sallallahu alaihi wasallam da bugu da shi da sabon shi. Annabi ya tsira, aka farfasa mai jiki, annabi Allah ya hidda shi, ya tsira da shi da sabon shi. To yanzu da musulunci ya ƙara jama'a sosai, sai annabi ya ƙara komawa, sai ya ce farko kafin ma ya fara musu nasiha, sai da ya sa aka zagaye garin. Yana daga ƙasa sai ya ce duk wanda ya imani da Allah da manzon shi ya sauko min yahi mai, ya shiga tare da mu. Wanda bai imani ba kuma za mu shiga mu yaƙi. Kaga wannan usulubi ne, salo ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ya zo garin kafirai yana fara kiran su ku shiga musulunci tukun. Wanda ke da rabon ya tsira ya shiga musulunci, wanda Allah ya nihin shi da shiriya ya shiryu. Kaga nan wurin aka samu irin su Abubakar ta ne, Abubakar ta da shi da ɗan uwan shi suka musulunta, suka sauko, suka miƙa wuyansu ga Allah, su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka musulunta. Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mun yafi maku. Mun fahimta? To ka ga nan wurin su ma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masu ku shiga musulunci in kuna son mu yahe maku, in ba haka ba to wannan duk ƙasa da ka gani to ta Allah ce da manzanci. Yanzu ko kuma shigilinta ko kuma ku fita. Wanda ke da wani kayan da ya san ba iya ɗauka su to sai da su tun daga nan ya hita salin alin hannun shi goma, kamar yadda muka baro garin Makka kuma ku hita daga nan. Mun fahimta? Sai hadisi na gaba. Kana garin ko zaka ce zaka sai wa zaka saida ma? A ko da Yahuda aka saida, kan mu manta akwai ɗaiɗaikun Yahuda wanda su ba su hita ba, suka tsaya. To ai da suka tsaya me suka yi? Jizya suka riƙa ba da, suka ce a bar su su zauna garin. Mun fahimta? Su ai ba su annabi ba zai yaƙa su saboda su zaman aminci suke. Mun fahimta? Na'am. Sai hadisi na gaba. An Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala harabat an-nadir wa quraidata fa ajla bani nadir. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaqi, an yaqi bani nadir da bani Quraiza. Fa ajla bani nadir wa aqarra quraidata wa manna alaihim. Kenan bani nadir sai suka bar garin. Dama can lokacin da aka yi yaƙin bani Quraiza da bani nadir, mun karanta cewa su suna wajen Madina lokacin da aka yi yaƙin Ahzab, yaƙin Khandaq, afwan, lokacin da aka yi yaƙin Khandaq ai su ne aka yaka. Su kuma dama bayan gari suke, can nesa da garin Madina suke. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tashi za a yaƙa, sai aka yi rami ta yadda mu muna nan cikin garin Madina, ko kuma kuna can ku ƴan Khandaq. To su ne wa'annan bani Nadir suna aka yaƙa. To nan wurin wannan ruwa tana nuna mana cewa bani Nadir sai suka bar garin, suka tashi daga Madina suka tafi. Wa aqarra bani Qurayza wa manna alaihim, sai bani Qurayza su sai suka zauna cikin garin Madina, sai aka masa aka suka zanto musta'amin, wanda suna da amana, wanda ba ka taba mu, mu ma ba mu taba ka, babu yaƙi tsakaninmu. Hatta harabatul Qurayza, su ma Qurayza daga baya kuma suka ci amana, suka yaƙi. Fa qutila rijalahum, sai aka kashe mazajen su. Wa qasama nisa'uhum wa auladuhum wa amwaluhum bainal muslimin, sai aka raba dukiyarsu, ƴaƴansu da matansu da dukiyarsu gaba ɗaya aka raba tsakanin musulmai. Illa ba'duhum lahiqu bin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ɗayan kaɗan daga cikin su suka haɗu da annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa amannahum wa aslamu, sai suka zanto musta'min wanda sai akwai amana tsakanin su. Ƴan kaɗan daga cikin bani Quraiza suka zauna, sauran su aka yaƙe su, aka ƙwace matansu da dukiyarsu, aka raba musulmai. Ya ƴan kaɗan da suka yi saura suka musulunta. Wa jalla yahudul madinat kulluhum, sai ga sauran Madina gaba ɗaya suka kauce daga garin Madina, suka bar Madina gaba ɗaya. Kenan wannan ya nuna cewa annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya iske su, wasu suka musulunta, wasu suka bar garin da aka ce ku bar garin. To wanda suka tsaya garin an sun sirka ba da jizya don su zanto masu amana, zaman amana tsakaninsu da musulmai. Ƙarshe su ma suka musulunta. Amma Yahuda sai da aka waye gari Yahuda gaba ɗaya suka bar Madina. Shine wa ajalla yahudal Madina kulluhum, gaba ɗayan mutanen Madina suka bar Madina.
Bani Qainuqa wa hum rahadum Abdullah bin Salam. Su kabila Abdullah bin Salam kenan cikin kabilar Bani Qainuqa yake. Wa yahudu Bani Harisa wa kullu yahudul Madina, dukan su wa'annan yahudu Bani Harisa da yahudu Bani Qainuqa duk Yahudawa ne da cikin garin Madina. Yake cewa dukkan su sai da suka hita suka bar Madina. To kaga wani hadisi ya karantar da mu kenan Yahuda a ƙarshe korarsa aka yi gaba ɗaya. Mun fahimta? To akwai hadisin da ya tabbata mun karanta shi nan wurin, wanda wani yaro cikin mutanen Yahudawa wanda ke maƙwabtaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya ziyarci wannan yaro wanda yana rashin lafiya, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa qul la ilaha illallah, ya kai yaro ka ce la ilaha illallah. Sai yaron ya kalli baban shi, sai baban shi ya kalle shi ya ce ati Abul Qasim, imma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai abin da ya saka kai. Kaga wannan bai Yahudi ne ko ba bai Yahudi ba ne? Wannan ruwa kuma ta nuna cewa duka Yahudawan Madina sai da suka bar Madina. Akwai cin karo da juna ko babu? Mun gane? Eh, babu cin karo. To ya za mu warware matsalar? Yahuda na amana wanda akwai amana tsakaninsu da musulunci. Mun fahimta? Cikin Bani Quraiza wasu sun tsaya, wasu suka musulunta, wasu suka tsaya suka za su riƙa biyan jizya don su zauna garin Madina ba sai an kore su ba. Kuma akwai amana tsakaninsu, ku ka ku yaƙe mu ma ba za mu yaƙo ka, ku taɓa addinin mu, mu ma ka mu taɓa addinin ku, ku riƙa addinin ku, ma mu yi addinin mu, amma za ku riƙa biyan jizya saboda ku yanzu ba musulmai ba ne ba. In kana so ka bar biyan wannan lanho to ka musulunta ka shiga musulunci, saboda ƙasa ta Allah ce da manzon shi. Mun fahimta? Na'am. Sai babi na gaba, babu gazwat Uhud wa ma asaba Nabi sallallahu alaihi wasallam. Babi mai magana akan gazuwa yaƙin Uhud da aka yi da abin da ya samu ya faru ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma yaƙin Uhud, kamar yadda tarihi ya ba da, mutanen sira suke ba da labari cewa shi kuma sababin yaƙin Uhud da aka yi yaƙin Badar, aka je aka ci kafirai da yaki, da suka koma, sauran mutanen da suka koma gida sai suka yi shawara, suka gano cewa su ma yadda aka musu, bar mu yi ƙoƙari mu farmaki, mu kawo ma musulmai farmaki, ba su shirya ba. Mun fahimta? Shi yasa shi Uhud kusa garin Madina aka yi shi, Badar kuma nesa garin Madina yake. Mun fahimta? Can kudancin garin Madina wajen Makka, can wajen Badar wani ƙauye ne ake ce ma Badar. Su kenan wanda za ya tahowa daga Sham ya bi ta can Badar ya wuce ta ya zagaya, ba ya biyowa ta garin Madina saboda ya san me, ya san garin musulmai ne. Sai ya zagaya ta Badar, sai ya zagayo, ya zagayo, sannan sai ya tai Makka. To Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ji labarin haka sai suka shirya suka ji suka same su can wannan ƙauyen wanda ake ce ma Badar. Mun fahimta? To su kuma wannan yaƙin Uhud wani dutse ne bayan garin Madina ne sai da yake garin Madina, amma yanzu ya zama cikin gari. To shi kuma wannan dutsen daidai nan kuma aka yi yaƙin Uhud. Shi kuma mutanen kafirai da Makka suka ce su ma bari su samu lokaci sai mutane sun mance, musulmai sun mance, bari su samu su ma su zo su rama. Shi ma ramuwa ce aka zo yi, kamar yadda Badar shi ma ramuwa ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya da sahabbai, su ma wannan bar su zo su rama abin da aka musu na kashe mutane. Mun fahimta? Malaka hadisi yake ce an Sadin qala ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawm Uhud wa ma'ahu rijalun yuqatilani rajulani yuqatilani ma'ahu alaihi ma siyabun bidu ka ashaddul qital. Kenan Sa'ad bin Abi Waqas yake cewa na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka yi yaƙin Uhud, tare da shi akwai wasu mutane guda biyu suna yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, alaihi ma siyabun bidun, suna da kaya farare, ka ashaddul qatal, wanda suka yi kowa tsanani wajen wannan yaƙin. Ma ra'aituhuma qablu wala ba'd, ban taba ganin mutane masu ƙoƙari irin su ba tun daga can, kuma nan gaba ma ban taba gani ba nan gaba. An Sahal radiyallahu anhu qala annahu su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an jurhin nabi sallallahu alaihi annahu su'ila an jurhin nabi sallallahu alaihi wasallam yawm Uhud. Sahal bin Sa'ad Sa'idi an tambaye shi game da ciwo da aka shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala juriha wajhin nabi sallallahu alaihi wasallam, an shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ga huskar shi, wa kusirat rubaiyatuhu, aka karya mashi haƙori, wa shummiratil bayda'u ala ra'sihi, da ga wannan hula da ake sanyawa ta yaki tana bisa kanshi. Faqalat Fatimatu, sai Fatima ta tashi radiyallahu anha, ta gasilu damma, tana wanke jini ga jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, jikin babanta. Wa Aliyu yumsiku Shi kuma Aliyu dan Abi Talib yana riƙewa, shi yana riƙewa, ita kuma tana sa ruwa tana wankiya. Falamma ra'at anna dama la yazid illa kasratan, lokacin da ta ga cewa jinin nan baya gushewa, zuba kawai, illa kasratan, akhazat hasiran, sai ta ga jinin nan baya bai rage ba, karuwa kawai ke, sai ta ɗauki tabarma, fa ahraqatuhu hatta sara Ramadan, sai ta kona wannan tabarma har sai da ta zanto toka. Summa alzaqatuhu fastamsik dama, sai ta mace ta, sai ta riƙa tana gogawa, tana goge jini da ita. Kenan wannan ya nuna mana Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar yaƙin Uhud sun galabaita, har aka shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ciwo, kamar yadda aka shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ciwo a ƙasa yaƙin Ta'if. Wa ja'a mu'allaqan, wata ruwaya ta zo ta hanyar ta'liq, ruwaya mu'allaq, ruwaya da aka kira ta ba tare da isnadi ba. Mun karanta lokacin mustalahul hadis. Min hadis Anas, daga ruwaya Anas dan Malik. Kenan nan wurin Bukhari ne ya fitar da ita mu'allaq. Domin hukuncin hadisin da Bukhari ya fitar da shi mu'allaq mun karanta, mun fahimta. Kaga nan wurin idan ya zanto shine ake ce ma mu'allaq ma fi sahihaini. To nan wurin ke cewa shajjan Nabi sallallahu alaihi wasallam yawm Uhudin, an ji ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar yaƙin Uhud. Faqala kaifa yuflihu qaumun shajju nabiyahum, yaya za a yi mutanen da suka ji ma Annabi sallallahu alaihi wasallam su ci nasara? Ba za su taɓa cin nasara ba wanda suka ji ma annabin su ciwo. Fa nazalat laysa laka min al-amri shay'un, sai Allah subhanahu wataala ya sabkar da aya laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibuhum fa innahum zalimun. Allah in ya ga dama, kai wannan al'amarin ba naka ba ne ba. Ina annabi ake gaya ma cewa in Allah ya ga dama zai iya yafe musu, yu'adhibuhum, ya azabta da su, aw ya tuba alaihim, ko kuma ya yafe musu, fa innahum zalimun. To kowace hanya dai azzalimai dai ne, ka sani wanda suka yaƙin Badar, Uhud, suka zo suka kawo farmaki ga musulmai. To kai wannan al'amarin ba naka ba ne ba, ba sai ka yanke hukunci ba. Almuhim dai kafirai ne suka yaƙi musulmai, tun na azzalimai ne. Mun fahimta. Allah subhanahu wa ta'ala, Nabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa kuma wani hadisin gaba yake ta Nabi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ishtadda ghadaballahi ala qaumin fa'alu bi nabiyhi. Kenan Allah subhanahu wa ta'ala ya tsananin hushi ga wasu al'umma wanda suka aikata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yushiru ila rubaiyatihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuni ga haƙoran shi da aka karya mishi, yana cewa Allah ya hushi ga mutanen da suka karya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam haƙora. Ishtadda ghadabullahi ala rajulin yaqtuluhu rasulullahi fi sabilillah. Kenan Allah tsananin hushi zai tabbata ga mutunan da yake yakan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma annabin nan ya hito dan ɗaukar kalmar Allah. To kaga wannan wanda duk kafirin da ya fito dan ya yaƙi musulmai a wannan lokacin kafiri ne, kuma shi azzalimi ne. Mun fahimta. Idan ya musulunta kuma bayan haka to alhamdulillah, kamar yadda Abu Sufyan, mun karanta kissa Abu Sufyan, sai da ya gama abubuwan da ya yi, makircin da ya shirya tun yana Makka, amma kuma ya musulunta, kuma ga yana hayyaba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shi. Mun fahimta. To kaga dan da abin da kai ga musulunci, in ka musulunta ba matsala, amma in kana nan matsayinka mai yakan kafirai, to kana nan kafirin ka kuma azzalimi. In ka mutu a wannan lokacin kuma wuta zaka, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya musu Abu Jahal da su Utuba da sauran su Umayya. To na za mu tsaya insha Allah, idan akwai tambaya sai a yi tambaya saboda lokaci yayi. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladashi, abin da muka faɗa da kuskure Allah ka yafe mana, Allah ka nuna mana kuskure ka ba mu ikon gyarawa, Allah kai mai iko na kan komai. Allahumma ghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. اللهم انك على كل شيء قدير يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والاكرام. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك.